Haka wancan jin cewa mace ba ta gamsar da kai, haka ne muka je wajen wata. Daga cikin abin da ke haifar da shi, malaki tuna mun yawan shan magunguna tun daga na China har na ko suwaye. Mata ta taɓa zuwa a gidana daga wani ƙauye, har gida ta zo. Farko abin da ta fara da shi, baran abin da za su ci. To ashe kunya take ji ta faro ta inda ta je. Shine daga nan kuma a sa mijinta addu'a. Me ya faru? Kaza kaza, an samu matsala dai, yanzu gaban shi ma an yanke. Ya aka kai? Ashe ita ce take amfani da wasu magunguna, har ta sa maganin da ya shafi gabansa, gaban ya riɓe har ya zama dole sai dai a yanki. Ta kashe shi ko bata kashe shi ba? Wai garin neman ya gamsar da ita. Kuma kun san wani bambara kwai da ake yi? Duk lokacin da mace ta azazzali kanta sai ta sha magani don ta gamsar da miji a tunaninta, to ba mijin take gamsarwa ba, kanta take gamsarwa. Kuma duk lokacin da mace ta cika neman gamsar da kanta, to kai kuma tana hana gamsuwarka ne. Ba yawanci inda ake samun matsala, yawanci inda ake samun matsala shine me? Sur'atul inzal. Ai yana saurin kawowa ya batta. To in ka duba a ƙa'ida ta karatun likitancin musulunci, me ke sa namiji ya riga mace kawowa? Idan ya zama ta gamsar da shi yadda ya kamata, to sai sha'awarsa ta zo yadda ya kamata, to sai ya biya buƙata kafin ita. To matsala ce? Misali, matsalar manzon Allah ya baka maganinta, ya ce kawai idan ka gama biyan buƙatar ka, to ka jira ta biya. Shine kawai fa, ba abin da ake nema wajen ka in ba wannan ba. To ita sai ta yi amfani, ko kuma kai ka yi amfani da abin da zai riƙe ma sha'awar. In ya riƙe ma sha'awar, ka jawo kanka matsala. Sannan ita kuma idan har ya zama ta yi abin da ya rage wa kanta sha'awa, ya rage wa kanta ka ji gamsuwa a wajenta, to kaga kenan za ka daɗe, amma kuma ne ba gamsuwa ka ji irin waccan gamsuwar da kake ji kafin haka ba. To irin wannan abubuwan yana cikin abin da ke sa mutane fyaɗe. Sai ya ji ai bari ya je, wataƙila zai samu gamsuwa can, ƙila kaza can, ƙila kaza can. Alhali ba haka ba ne.